Alhamdulillah, yau muna Talata 18 ga watan Ramadan shekarar 1446 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya daidai da 18 ga watan Mac shekarar 2025 miladiya. Insha Allahu za mu tashi aya ta 251 cikin suratul Baqara. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض، منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات، وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس، ولو شاء الله ما اقتتل الذين من بعدهم من بعد ما جاءتهم البينات، ولكن اختلفوا، فمنهم من آمن ومنهم من كفر، ولو شاء الله ما اقتتلوا ولكن الله يفعل ما يريد.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله. بسم الله الرحمن الرحيم. تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس ولو شاء الله ما اقتتل الذين من بعدهم من بعد ما جاءتهم البينات ولكن اختلفوا ومنهم من آمن ومنهم من كفر ولو شاء الله ما اقتتلوا ولكن الله يفعل ما يريد. Alhamdulillah, kamar yadda aka fara karanta wannan ayan jiya, an san duk abin da ya shafi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hakika abu ne mai girman gaske, bari kuma a ce darajojinsa ne Allah Tabaraka wa ta'ala yake faɗa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kafin wannan ayar Allah yana gaya mashi wa innaka laminal mursalin tilka ayatullah natluha alayka bil haqq wa innaka laminal mursalin. Kaji dai ayoyin Allah da muka karanto maka abin da ya shafi tarihin wanda suka gabata da yanda suka ƙare tsakaninsu da al'ummominsu, wanda suka gaskata aka tseratar da su, wanda kuma suka ƙaryata Allah Tabaraka wa ta'ala ya halakar da su. Suka ce to wa'innan ayoyi ne na Allah natluha alayka bil haqqi, muke karanta maka su da gaskiya. Alƙur'ani shine littafin da yake tsarkakakken littafi ne, duka maganar da ke cikin shi gaskiya ce. Babu wani littafi a bisa doron ƙasa wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗora wa kansa kula da kuma kiyaye shi sai Alƙur'ani. Duk littafin da kaga an rubuta za ka tadda akwai inda za a ce an yi zantuttuka guda biyu, wa'innan malamai sun ce kaza, wa'innan sun ce kaza.
Wasu za su ce a wannan littafi, wannan magana an yi kai komo a cikinta da sauran saɓani, amma shi Alƙur'ani Allah yana cewa walau kana min inda ghairillahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Da ba daga wurin Allah yake ba to da sai kun ga saɓani mai yawa a cikinsa, amma ba a ga saɓanin mai yawa ba. Domin kuwa duka abin da Allah ya faɗa gaskiya ne, ba inda ake kokwanto, ba inda ake shakku a ciki. Kuma Allah Tabaraka wa ta'ala yana ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haƙuri cewa ko da kafirai sun faɗi cewa lasta mursalan, kai ba manzo ba ne, to haƙiƙa Allah ya tabbatar wa innaka laminal mursalin. Wata aya na cewa yasin wal qur'anil Hakim, Allah yana rantsuwa da girman alƙur'ani mai girma, ya ce innaka laminal mursalin, lallai ya rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kai kana cikin manzanni, kai ne ma shugaba sallallahu alaihi wasallam. Wata yana cewa lakinillahu yashhadu bima anzala ilayka anzalahu bi ilmi wal mala'ikatu yashhadun wa kafa billahi shahida. Ko kowa bai yadda kai manzo ba ne, to Allah ya shaida kai manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Mala'iku sun shaida, ma'abota ilimi da Allah ya zaɓa su ma sun shaida. Wa kafa billahi shahida, lallai shaida Allah ta isa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine cikamakin manzanni. Ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira. Ya kai wannan annabi, haƙiƙa mu ne muka aike ka a ka zamanto mai bishara, ka zamanto mai gargaɗi sallallahu alaihi wasallam. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da ƙara nuna mana darajojin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haƙiƙa Allah Tabaraka wa ta'ala ya fifita mutane, ya fifita annabawa, wasu sun fi wasu daraja, haka mutane wasu Allah ya fifita samayyar wasu na arziki, arzikin abinci, arzikin sutura, arzikin ilimi, arzikin imani, duka Allah ya fifita wasu sashe sun fi wasu. Haka kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya fifita daga cikin mala'iku ma, Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nas. Walaqad faddalna ba'dan nabiyina ala ba'din. Allah ya haƙiƙa mun fifita sashen wasu annabawa akan sashi. Sannan a wurin mutane ma yana cewa Allahu faddala ba'dakum ala ba'din fi rizq. Allah ya fifita sashen ku a bisa sashe a cikin arziki. Arzikin kuɗi wasu sun fi wasu, arzikin ilimi wasu sun fi wasu, arzikin sutura wasu sun fi wasu, arzikin imani wasu sun fi wasu. Haka dai Allah Tabaraka wa ta'ala ya shirya. Sannan yana cewa ya fifita wasu wuraren akan wasu wurare. A wurare ma Allah yana da fifiko. Misali, akwai wurin da idan ka yi sallah guda ɗaya ko ta farilla ko ta nafila, ka yi sallar farilla idan ka yi guda ɗaya a wurin, to za a baka lada linki 1000. Shine in ka yi sallah a haramin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma darajar wurin ba dubun ta tsaya ba, Rasulullahi yana wurin sallallahu alaihi wasallam. Sannan akwai inda in ka yi sallah guda ɗaya za a linka maka sau 100,000. Shine masallacin Ka'aba. Kaga sallar azahar sallar azahar ce. Inda kai raka'a huɗu a gidanka a Najeriya, a Katsina ko a duk inda ma kake a duniya, in dai kai musulmi ne, ka fuskanci alƙibla kai raka'a huɗu za ka yi, ba canji akan cewa daga wani wuri zuwa wani wuri ko shekaru zuwa shekaru. A'a, sallar azahar dai tana nan yadda Allah ya saukar da ita tun ranar da aka koyar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka bamu. To fifikon wurin shine zai baka daraja da ladan da Allah ya tanada. Idan ka yi ta a haramin Makka, 100,000 za a ƙirga a baka. In ka yi ta a haramin Madina za a lillinka sau 1000, amma kuma darajar dubun fa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana wurin. Akwai wurin da yake a aljanna a duniya, Amma aljanna ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ɗauko ya kawo a gurin, shine a masallacinsa a raudarsa ya ce ma baina baiti wa minbari raudatun min riyadil janna, tsakanin gidana, tsakanin ɗakina da raudata dausayi ne daga cikin dausayin aljanna. Wanda duk ya je Madina manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga masallacin nan ya je wannan wurin, to lallai ya shiga cikin aljanna tun a duniya. Shine Shehu Ibrahim radiyallahu anhu yake cewa wa adkhulu jannatin na'imi wa lam amut, na shiga aljanna ni'ima tun ban mutu ba. Wanda duk Allah ya ba iko ya je wurin ya shiga, to lallai ya shiga aljanna tun yana duniya. To haka Allah Tabaraka wa ta'ala yake shirya al'amuransa, wasu abubuwa sun fi wasu abubuwa daraja, wasu wuraren sun fi wasu wuraren daraja, wasu zamanan sun fi wasu zamanan daraja, wasu kwanaki ko wasu watanni, duka Allah ya fifita su. Kamar yanda Allah ya fifita watan Rabi'u Awwal, watan da aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, akan kowane wata da ka sani a duniya. Allah ya fifita watan Ramadana akan sauran watanni. Dalili, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba dan zuwansa ba, ba za mu san darajar watan Ramadana ba. Shi ne ya kawo mamu watan Ramadana ya nuna mana fifikonsa, har ya ce mana akwai wani dare wanda Allah ya fifita wannan daren akan sauran darare a cikin watan Ramadana. Wane wata, wane dare ne? Lailatul Qadri khairun min alf shahr. Dare ne guda ɗaya, amma ibada in ka dace a cikinsa ta fi ibadar wata 1000. In ka lissafa za ka ga fiye da shekara 80 ne. Dare ɗaya. To kakkai mamaki idan an ce maka a cikin Alƙur'ani akwai wata sura wacce ta fi kowace sura a cikin Alƙur'ani, ita ce Ummul Kitab, Suratul Fatiha. Allah ya fifita ta akan sauran surorin Alƙur'ani. Haka kuma akwai wata aya wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya fifita ta akan sauran ayoyi, ita ce Ayatul Kursi. To haka kuma in aka ce maka akwai salati a cikin salatai wanda ya fi kowane salati, to in dai ka yi imani da Allah shi ke fifita wa'incan tun daga mutane da manzanni da annabawa da mala'iku da wurare da surori da ayoyi, to a wurin salati ma dolen ka ne kai imani Allah Tabaraka wa ta'ala yana iya fifita wani salati ya fi wani saboda girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah yana ya fifita shi, ce tilka rusul, ma'ana ana kira shi da suna na jam'i saboda girmamawa wa'innan manzanni, ai Annabi Muhammadu kenan sallallahu alaihi wasallam. Faddalna ba'dahum ala ba'din shine dai aka fifita aka darajanta shi akan kowa da kowa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a haƙƙinsa Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa innal ladzina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim. Wanda suka yi maka mubaya'a da hannayensu to hannun Allah ne bisa hannunsu. Hannun manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Amma Allah ya ce hannun Allah ne. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa ma arsalnaka illa kaffatan linnasi bashiran wa nadira. Ba mu aiko ka ba sai dan ka zamo a mai bishara mai gargaɗi ga mutane baki ɗaya kafatan. Kowane annabi in aka aiko shi zaka ji Allah ya aiko shi iyakan mutanensa. Inna arsalna nuhan ila qaumihi, mun aiki annabi Nuhu zuwa ga mutanensa. Wa ila adi nakahum huda, mun aiki annabi Hudu zuwa ga ƴan uwansa Adawa. Wa ila thamuda akahum saliha, mun aiki Annabi Salihu zuwa ga ƴan uwansa a Samudawa. Wa ila Madyana akahum Shu'aiba, Annabi Shu'aibu mun aike shi zuwa ga ƴan uwansa a Madiyana. Annabi Musa alaihi salam Allah yana cewa qala ya qaumi, shi ma yana cewa ya ku mutane na, wa iz qala Musa li qaumihi ya qaumi. Kowane annabi kaf da kaji To akwai iyakan mutanen da Allah ya keɓe waɗanda zai masu manzanci ya isan musu da saƙo. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nadira. Allah ya ce mun aike ka zuwa ga dukkan mutane, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ba mutane kaɗai ba, mun aike ka ka zamanto rahama zuwa ga dukkan talikai. Duk abin da ba Allah bane ba, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi shi. Ko menene kuma ko wane ne, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi shi. Allah tabaraka wa ta'ala haƙƙin annabawa, kowane annabi abin da yake buƙata zai roƙi Allah ne. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kafin ya roƙa ne Allah yake masa. Duk mu'ujizar da ka sani Allah ya ba wa annabawan da suka gabata. To haƙiƙa Allah ya halatta ta ta zamo karama a zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Annabi Musa alaihi salam da Allah yake cewa minhum man kallama Allah, a cikin annabawa, a cikin manzanni Allah, a cikin annabawa Allah ya zaɓi manzanni, a cikin manzanni Allah ya zaɓi ulul azmi, a cikin ulul azmi kuma Allah ya zaɓi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cewa wa minka wa idza akhadna minan nabiyina mithaqahum wa minka wa min nuhin wa Ibrahim wa Musa wa Isa ibn Maryam. Duka darajoji ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To duka annabawan da aka ba su mu'ujiza ta zame masu aya daga ayoyin Allah, to manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an ba shi wannan a zamanin shi, wannan mu'ujizan ta zamo a karama a cikin zamaninsa. Sannan yarda Allah, in manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yarda da kai, ka tabbata Allah ne ya yarda da kai. Wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu in kanu mu'minin. Allah da manzansa ne ya fi cancanta ka nemi yardarsa, bai ce yardarsu ba, yardarsa in kun kasance mu'mini. Wa ma naqamu illa an aghnahumullahu wa rasuluhu min fadlihi. In Allah ya wadata ka, yana cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba wa naqamu illa an aghnahumullahu wa rasuluhu, sai da Allah da manzansa ya azurta su daga falalarsa. Allah da manzansa aka ce, amma aka ce falalarsa. Arzikin Allah na annabi ne, arzikin annabi na Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine wanda idan ya girmama ka, to Allah ne ya girmama ka. Idan ka samu girma daga gare shi, to ka samu girma ne daga wurin Allah. Girman Allah yake cewa walillahi al-izzatu wa lirasulihi walil mu'minina. Girma na Allah ne, amma daga girman Allah sai girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Walil mu'minina, sannan Allah ya ce sai mu'mini. Haka biyayyar Allah da biyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah sai da ya maimaita wa adi'ullaha wa adi'ur rasula. Ya ayyuhal ladina amanu adi'ullaha wa adi'ur rasula. Ku biyayya wa Allah, ku biyayya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani wurin sai Allah ya ce man yuti'ir rasula faqad da Allah. Wanda ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hakika Allah ya bi. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce qul in kuntum tuhibbuna Allah, in dai kuna son Allah, fattabi'uni, ka ce su ku bi ni. Wane ne? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fattabi'uni yuhibbukumullah, sai Allah ya so ku. Ka san ka je wajen wani babban mutum mai alfarma, ana bin layi yana ba da kyaututtuka. Kai me kake so? Kuɗi. Kai me kake so? Sutura. Kai me kake so? Abinci. Da aka zo kan wani, kai me kake so? Ya ce ranka shi daɗe, kai nake so. Da Allah wa ya fi? Ranka shi daɗe, kai nake so. Kuɗi kake so? A'a. Abinci? A'a. Sutura? Mm. Duk wani abu ba shi ba, a'a, kai nake so. Kana tsammanin shi za a bashi wani ɗan abu a ƙulle a ce an shi tafi? A'a, shi za a ce jira ni in idar.
Ko mu shiga gida kawai. To duk wanda ya samu soyayya Allah Tabaraka wa ta'ala, to matsayin shi a wurin Allah ya samu soyayyan manzon Allah, ya bi manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, shi yasa Allah ya so shi. To in Allah ya so ka saboda ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to kai muƙamin ka ya wuce a ce an shi tafi, a'a mu shiga kawai. Innal muttaqina fi jannatin wa nahar fi maq'adi sidiqin inda malikin muqtadir ar-rahman. Masu tsoron Allah, masu imani su ne waɗanda ai manzo Allah sallallahu alaihi ce imanin ɗayanka ba zai cika ba sai ka fifita soyayyar shi akan kowa da komai. Dukiyarka, ‘ya'yanka, iyayenka, ‘yan uwanka, kasuwancinka, duk wani abun da kake ganin akwai shi wanda yake taimakon rayuwarka, to sai ka zaɓi soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan wannan abun, imaninka zai zama ya cika. Idan kuma ka zaɓi soyayyar wani abu daga wa'incan abubuwan wanda Allah ya lissafo su guda takwas, to haƙiƙa ka tabbatar Allah ya ce sunan mutum fasiki. Walin kana aba'ukum wa abana'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalin iqtaraftumuha wa tijaratun takshawna kasadaha wa masakin tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu hatta yati Allahu bi amri wallahu la yahdi al-qawmal fasiqin. Idan ka fi son iyayenka da 'ya'yanka da matanka da danginka da dukiyarka da kasuwancinka da garinku da dukiyar da kake juyawa ta kasuwanci ko sana'ar da kake yi ta kasuwanci ko kasuwar da kake yi jujjuyawa, to idan ka fi son su fiye da soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to Allah ya ce ka saurara, sunan mutum fasiki. Allah ya tsare mu. Soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ita ce ba wa mutum wata irin martaba da matsayi wanda a duk duniya in ya ginu akan wannan ya hidimtu a nan, to har tashin alƙiyama sunan shi na nan yana rayuwa, ba za ka taɓa jin an manta da sunansa ba. Misali, akwai manyan mutane da suka yi wallafe-wallafe a ɓangaren addinin musulunci da yawa, amma waɗanda sunansu ya fi haskakawa ya fi ɗaukaka, to za ka tadda waɗanda suka yi talifi ne a janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In aka ce ma Alfazazi radiyallahu anhu, wanda suka rera wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yabo a ishiriniya, zamaninmu in an ce shi Ibrahim radiyallahu anhu, suka rera yabo da siffofi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin littafin sa mai girma diwanin nan. To lallai duk inda ake ambaton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka tadda masoya a gurin, to za ka tadda lallai ba za a gama tashi a gurin ba sai an kawo su saboda ƙarfin soyayyarsu zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi kaɗai ne Allah ya bawa mu'ujizozin da duk mai ƙirga ba za a iya taɓa ƙididdige mu'ujizozinsa ba. Duk inda girma ya kai girma, to manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya wuce wannan girma. Mu'ujizar shi ce Allah ya bashi Alƙur'ani. Duk littattafan da aka saukarwa annabawan da suka gabata, Attaura, Linjila, Zabura, Sufi Ibrahim, Sufi Musa, duka Allah bai ce ya ɗauki nauyin kula da su ba sai Alƙur'ani. Ƙur'ani shine Allah yake cewa inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Mu ne muka saukar da wannan ambato shine Alƙur'ani, kuma mu za mu kiyaye shi. La yatihi al-ba'ilu min bayni yadayhi wala min khalfi tanzilu min hakimin hamid. Ba za a saka ƙarya ta gaban shi ko ta bayan shi ba saboda girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan mu'ujiza mafi girma, mafi bayyana, mafi dawwama ita ce wadda ta gajiyar da kowane kafiri a duk duniya tun daga zamaninsa har ila yawmil qiyamati, shine mu'ujizan Alƙur'ani. Allah ya ƙalubalanci duniya gaba ɗaya akan cewa Qul fatu bi ashri suwarin mithlihi muftariyat. Lokacin da suke cewa kafirai ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam abin da yake karantawa, suna cewa tatsuniyoyin mutanen farko ne, wasu suna cewa ai waƙa ce, wasu suna cewa ai zancen bokaye ne. Duka Allah Tabaraka wa ta'ala shi ne ya tashi ya kare manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa ma huwa biqawli sha'ir qalilan ma tu'minun wa la biqawli kahin qalilan ma tadhakkarun tanzilun min rabbil alamin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka ce to in dai sun rena alƙur'anin nan a matsayinsu suna ganin larabawa ne, larabci ne wanda za su iya su ma shiryawa su kawo. To Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya gajiyar da su, ya ce to su kawo surori 10 wanda za su yi daidai da alƙur'ani. Suka kasa. Allah ya ce fa in lam taf'alu wa lan taf'alu. In dai kuka kasa kawowa to har abada ba za ku kawo ba. Allah ya ce to ba surori 10 ba, fatu bi suratin min mithlihi wa du'u shuhada'akum min dunillahi in kuntum sadiqin. Ku kawo sura ɗaya ma tak wacce ta kama da a ina a ɗaina ko idza ja'a ko wal asri, su ne mafi a takaituwar surorin da suke da ayoyi uku uku kaɗai a Ƙur'ani. To ko da irin su ne na ƙarya a ƙirga a kawo cike da fasaha da mu'ujiza da buwaya da hikimomi da za a iya ɗauka a ciki, suka kasa. Allah ya ce qul la in ijtama'atil insu wal jinnu ala an yatu bi misli hadzal qur'ani la yatuna bi mithlihi walau kana ba'dhum li ba'dhin zahira. Ya Rasulullahi ka gaya masu sallallahu alaihi wasallam, da mutane da aljannu kaf za su taru su taimaki junansu akan su zo da wani abu wanda ya kama da alƙur'ani. Allah ya ce la yatuna bi mithlihi, ba za su iya zuwa da kwatankwacinsa ba, walau kana ba'dhum li ba'dhin zahira, ko da sashen su yana taimakon sashi. Mu'jizan manzon Allah ce sallallahu alaihi wasallam. Sannan Allah ya hore alƙur'ani yana cewa wala qad yassarna alqur'ana lidhikr fa hal min muddakir. Qur'ani ne kaɗai zaka tadda ƙaramin yaro babba mai shekara 60 70 yana karanta Fatiha, da ya kuskura wasali ko ya canza wata kalma daga inda take, ƙaramin yaron da bai wuce shekara 5 ko 6 ba in ya iya wurin zai mai gyara, kuma bai isa ya ce ni babban ka ba ne. A'a, a Ƙur'ani babu wannan. Komin girman ka, ƙarami ya ji kayi karatun shi ba daidai ba ya gyara maka, dole ka ɗauka. Misali a Fatiha da kowa ya sani aka ce Bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi, sai ka ce alhamdulillahi, da wanda ya iya ya ji zai ce a'a a'a ba haka zaka ce ba. Ko mun karanta shi ko jikan jikan ka ne, in ya gyara ma zai ce ma ba wasali sama bane, ba rufa'a bace, wasali ƙasa ne, lillahi zaka ce. Kuma dole ka ga Ƙur'anin haka yake. To haka mu'ujiza alƙur'ani Allah ya kiyaye shi ya kuma sanya shi abu ne mai sauƙin har da cewa walaƙad yassarnal qur'ana lidhikr. Zaka ga ƙananan yara musamman a wannan lokacin namu da Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ya roƙa wa duniya kaf, hal taj'al hifza kitabikal karim karamati ila liqa'ikal azim. Yace Allah ka sanya hadda alƙur'ani ta zama mai sauƙi a zamanina, ya zamanto duk karamomin da ake ba waliyai to ni abin da nake roƙo hadda alƙur'ani ta zama mai sauƙi shine karamar da nake roƙo a yi ta a zamani na ila yawmil qiyamati. Kuma alhamdulillahi yanda mutane suke wahala a shekarun da suka wuce, mun ji labari sai a ce an tafi gabas neman karatu, sai an ɗauki tsawon lokaci, mutum ya yi shekaru sannan ya dawo. Amma yanzu akwai makarantar da Allah ya hore masu, ya yadda da lamarin. Idan Allah ya yadda ya sa ka yaronka ya bi layin wannan baiwai, shekara ɗaya sai ya zo ya haddace alƙur'ani.
Kaga walaqad yassarna al-Qur'ana lizzikr. Akwai shekarun da suka wuce kaɗan baya sanda Allah ya sa aka samu 'yar shekara 3 mahaddaciyar Alƙur'ani. Ana mamakin shekara 7 aka samu mai shekara 6 da ɗan watanni. To daga baya sai aka samu 'yar shekara 3 mahaddaciyar Alƙur'ani. Inda duk ka jawo insha Allahu za ka ji ta ji ta ci gaba da bi. Kaɗai bakin ne za ka ji cewa baki ne na yarinta bai gama fita ba sosai. Kaga mu'ujiza ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba wanda aka taɓa kamantawa irin wannan. Amma sauran annabawa dukansu kowane da girmansa da matsayinsa da karamcinsa a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya ba su karamomi ko Allah ya ba su mu'ujizozi na karramawa. Amma da rahamar Allah sai mu'ujizar tasu sai ta dawo ta zamo karama a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Misali Annabi Ibrahim alaihi salam, lokacin da mutanensa suka yi ƙullalliyar da suka yi, suka jefa shi a cikin wuta. Kafin ya isa wutai, Allah ya ma wuta wahayi, ƙulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Allah ya ce wutan muka ce ma wuta, ya ke wuta, ki zamanto sanyi na aminci, ba sanyin da zai cutar ba, zuwa ga Annabi Ibrahim alaihi salam. Zamaninmu mu ma Allah ya hore mana wuta ta zame mamu sanyi mai aminci. Misali, ba wanda yake so ya kwana cikin wuta, amma kuma ba wanda zai so ya kwana gidan shi ba wuta, musamman yanzu da aka fara gumi. In ba wuta zafi zai dame ka, ba za a kunna fanka ba, ba za a kunna AC ba, kuma ba za a sha ruwan sanyi a firij ba. Duka menene wuta ce Allah ya hore ake sarrafa ta, ta ba da ruwan sanyi a sha har ya zama ma kankara, ta ba da iska a sha, ta ba da wannan sanyin mai raɓa a cikin AC. Kaga bardan wa salaman. Kuma wuta ce dai har wa yau ake shiga ciki lokacin da ake tafiya a cikin mota ko mashin ko jirgi. Domin in aka zuba fetur ɗin nan, kana jin tana yana ƙogi, ana tada mota tana ƙara, kana kallon hayaƙi na fitowa, ko ba haka ba ne? To bisa wuta kake, cikin wuta kake, amma in Allah ya so a cikin ma motar kuma ga wani a sanyin mai raɓa a ciki, duka an sarrafa shi daga wuta. Allah ya yarda wannan mu'ujiza ta Annabi Ibrahim alaihi salam ta zamanto karama wa al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, har wanda ba musulmi ba ma yana samu. Haka nan mu'ujizar Annabi Musa alaihi salam, wa idh istasqa Musa liqaumihi fa qulna darib bi asaka al-hajar fanfajarat minhu ithnata asharata ayna qad alima kullu unasin mashrabahum. Annabi Musa alaihi salam lokacin da mutanensa suka nemi a ba su ruwan da za su sha, Allah da rahamar shi ya ce ya bugi dutse da sandarsa, sai idanuwan ruwa suka fito. To yanzu har wanda ba musulmi ba zai zo ya ja ma famfo ya ɗaura ma. In an kai wani mataki, wannan na ruwan sanyi ne, in ka buɗa ruwan sanyi zai zo mai sanyi, wannan in ka buɗa tafasasshen ruwa ne zai zubo mai zafi. Duka mu'ujiza ce ta Annabi Musa, amma ta zama karama wa al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi Sulaiman alaihi salam shi kaɗai ne Allah ya hore masa ya tashi ta bisa iska tare da mutanensa, su je inda za su je bisa iska su dawo. Amma mu'ujizar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ta zamo mu'ujizar Annabi Sulaiman alaihi salam da ta aka maida ta karama ga al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba iyakar shi annabin kaɗai wannan mu'ujizar take tafiya ba irin na Annabi Sulaiman, a'a, har wanda ba musulmi ba ma yana samun wannan tagomashin. Shi ne misali a yanzu jirgin sama. Jirgin sama za a hau mutane ɗaruruwa, A cikin ɗan ƙanƙanin lokaci za su yi tafiya mai nisan gaske, a je a sauka a dawo lafiya, a zauna a sha iska, har ma mutum in ya so zai yi bacci kafin a je inda za a, kuma tafiya ake. Kuma wata hikima ta Allah, za a gaya maka daga nan za mu tashi, misali a ce Makka za a ce to yanzu ƙarfe 10 misali za mu tashi daga nan Najeriya, jirgi zai tashi nisan ƙafa kaza daga sama zuwa daga ƙasa zuwa inda zai daidaita ya ci gaba da tafiya. Sannan daga nan zuwa awa kaza, ƙarfe kaza da minti kaza za mu sauka a filin jirgi na Jidda. Insha Allahu ana isa aka ce ma an zo, kowa ya shirya jirgi zai sauka. Da ka duba agogo za ka ga abin da aka faɗa haka yake. Sai mu'ujiza ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a karama ta masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A zamaninsa ne Allah ya kawo wannan alkhairin. Annabi Dawud alaihi salam shine aka hore mashi ya jujjuya ƙarfe yadda yake so, wa allamnahu san'ata labusin lakum litusinakum min ba'sikum fa hal antum shakirun. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a al'ummansa Allah ya hore yanda ake lallauya ƙarfe ƙarhuna a cikin na'urori, ana sarrafa abubuwa da su waɗanda ba za mu iya ƙididdige su ba, kuma ƙarfe ne. Kaga wannan ma karama ce ta zama a cikin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ga ta kuma mu'ujiza ce ga wani annabi daga annabawa, shine Annabi Dawud alaihi salam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam darajojinsa ba su ƙirguwa. Wata rana sahabbansa radiyallahu ta'ala anhum suna zaune a ƙofar gidansa, suna tattauna girman annabawan Allah alaihi salatu wassalam da suke gani. Kowa yana ganin kai Annabi Adam alaihi salam, kowa da annabin da yake ganin kai in muka dubi wannan annabi da irin laƙanin sunan kujerar da Allah ya bashi, lallai yana da girma. Annabi Adam safiyullah, inna Allah hastafi Adama. Lallai Annabi Adam shine Allah yake kiran shi zaɓaɓɓen Allah. Allah ya halicce shi ba tare da uwa ba, ba tare da uba ba. Allah da ƙudurarsa yana cewa lima khalaqtu biyadai. Allah ya halicce shi da hannun ƙudurarsa, ba wanda hankali ko ilimi zai iya kamo yanda suke ba, a'a kawai imani ke tafiya a wurin. Annabi Adam alaihi salam ana jinjinawa, sai wani ya ce kai ga Annabi Nuhu najiyullahi, sai wani ya ce ga Annabi Ibrahim wanda Allah yake cewa wattakhadha Allahu Ibrahima khalila. Annabi Ibrahim ɗan shagwaba ko abokin Allah badaɗinsa, ai wannan girma ya isa girma. Wani ya ce kai ga Annabi Musa alaihi salam, Allah yana ce mashi wa kallama Allahu Musa takalima. Allah yana zance da Annabi Musa abin da ke zance. Sannan wani ya ce kai ga Annabi Isa wanda aka haife shi maimakon tsakanin uwa da uba sai aka haife shi daga uwa shi kaɗai. Allah yake kiran shi a ruhun lahi wa kalimatuhu alqiha ila Maryama. Shi ruhin Allah ne kuma kalma ce, kuma Allah ya sanya shi ya zamanto aya. Ya ce kai wannan ma a girma ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ciki yana jin su. Da ya fito ya ce na ji duk abin da kuke tattaunawa kuna faɗa, sallallahu alaihi wasallam. Ya ce Annabi Adam safiyullahi haka yake. Annabi Nuhu inda kuka ce najiyullahi haka yake. Annabi Ibrahim Khalilullah haka yake, wattakhadha Allahu Ibrahim khalila. Annabi Musa alaihi salam wa kallama Allahu Musa takalima haka yake. Annabi Isa ruhullahi haka yake. Yace to amma kun manta wa ana habibullahi, ni ne masoyin Allah sallallahu alaihi wasallam. Ni ne wanda Allah yake so na soyayyar da bata da ma'auni bata da misali.
Kuma ni ne wanda nike son Allah soyayyar da bata da ma'auni, bata da misali, sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda Annabi Musa alaihi salam ya roƙi Allah cewa rabbi shrah li sadri, roƙa yayi, amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai roƙa ba, aka ce alam nashrah laka sadrak. Sannan Annabi Ibrahim alaihi salam yana cewa wajnubni wa baniya an na'budal asnam, Allah ka tsarkake mu da ni da ƴaƴana kar mu bautawa gumaka. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi bai roƙa ba. Inna ma yuridu Allahu liyuzhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti wa yudahhirakum tadhira. Allah yana nufin ya tafiyar da dukkan wata ƙazanta ya tsarkake ku tsarkakewa. Manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallam. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shine wanda Allah yake ce mashi wa rafa'ana laka dhikrak, mun ɗaukaka ambatonka. Ba inda zaka ji an kira sallah da an ce ashhadu an la ilaha illallah, na gaba ashhadu anna muhammadan rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Daga inda aka zo ta da iƙama ana cewa ashhadu an la ilaha illallah, dole sai a ce ashhadu anna muhammadan rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ba inda za a karanta wata huɗuba a yi yabo wa Allah Maɗaukakin sarki, dole sai an yi salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka in ana maganar mu'ujizan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba su ƙididdiguwa. Shi Ibrahim radiyallahu anhu yana cewa wa aina duwan minza wa aina kalimuhu wa aina alladhi naja wa masjiduhul hutu. In ana maganar mu'ujiza, ina mu'ujiza wanda Allah ya gana da shi a ɗur Sina'a, Annabi Musa alaihi salam kenan. Abinda duk ya faru a wurin Allah ya tambaye shi ma tilka bi yaminika ya Musa, qala hiya asaya atawakkau alaiha wa ahushu biha ala ghanami wa liya fiha ma'arib ukhra, qala alqiha ya Musa fa alqiha fa idha hiya hayyatun tas'i, qala khudha wa la takhaf. Duk abin da ya faru a wurin sai da Allah ya ba da labarin shi tas. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya ce subhanallazi asra bi abdihi layla min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakana hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Sarki ya tabbata ga Ubangijin da ya tafiyar dare da bawansa domin ya nuna masa ayoyinsa, shi mai ji ne kuma mai gani. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ke da wannan matsayin, amma ba tare da ya roƙa ba ne aka bashi. Haka Annabi Isa alaihi salam duk abin da yake faɗa na mu'ujizarsa yayin nan wa ubri'u laka maha wa labarasa uhyil mauti bi iznillah wa unabbi'ukum bima ta'kuluna wa ma tadakhiruna fi buyutikum. Duk abin da yake yi yana cewa bi iznillah, bi iznillah, bi iznillah. Bugun dutse yayi ruwa ya zubo. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da mutanensa suka nemi ruwa, a yatsunsa ne ya ɗaga aka dinga tarbar ruwa daga yatsutsansa. Ka san yatsun ba irin yatsun kowa bane ba sallallahu alaihi wasallam. Duka wa'innan ba za mu iya ƙididdige irin fifikon da Allah ya yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. In aka tsaya a Ƙur'ani bakin nan, to duka Ƙur'anin mu'ujiza ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duka Ƙur'anin maulidi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba dan watan da Allah ya saukar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, ba za mu san darajar kowane wata a duniya ba, ba za mu san darajar kowace rana a duniya ba, ba za mu san ma Ubangijin da ya kawo mu baki ɗaya ba dan manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Don haka lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake gaya wa sahabbai, akwai wani bawan Allah idan kuka haɗu da shi ku roƙe shi muku addu'a, Shine Uwaisul Qarani. Ba a haɗu da shi ba sai zamanin Sayyidina Umar radiyallahu anhu. Da suka haɗu suka roƙe shi ya musu addu'a, sai ke cewa ba ku san girman manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Umar ya mamaki da sauran sahabbai, suka ce har Abubakar, Sayyidina Abubakar Siddiq radiyallahu anhu ya ce masa na'am, harshe hankalinsa ya tashi sosai. Kuma shi bai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a zahiri aka yi rayuwa da shi ba, amma su sun rayu da shi, sun ci abinci, sun yi sallah, sun yi yaƙi, sun yi taimakon addini, sun yi hidima da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma sai gashi wani yana gaya musu ba su san shi ba, sai yake ce masu ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne yake cewa la ya arifa haqiqati ghayra rabbi, babu wanda ya san haƙiƙanin girma na sai Ubangiji na. Annabi Musa alaihi salam lokacin da ya nemi Allah ya nuna masa Allah, ya ji daɗin zance da Allah, ya ce rabbi arini anzur ilaika, Allah ka nuna mani in dube ka. Allah Tabaraka wa ta'ala ya bashi ansa ya ce lan tarini walakin anzur ilal jabali fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarini. Allah ya ce ba za ka ganni ba. Matsayin ganin Allah kai tsaye matsayi ne na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ya ce wa Annabi Musa idan zai yiwu ya kalli ga dutse nan Allah zai saukar da tajalli ikonsa a kai, in ya iya gani to fa sauka tare ni, fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarini. Falamma tajalli rabbuhu lil jabali ja'alahu dakkan wa kharra Musa sa'iqa. Yayin da Allah ya saukar da tajallinsa a bisa dutse, Annabi Musa alaihi salam bai iya tsayawa ya kalli wannan tajallin ƙudura ta Allah ba, sai ya faɗi ya suma. Falamma afaqa qala subhanaka tubtu ilayka wa ana awwalul mu'minin. Da ya farfaɗo yake cewa subhanaka, Allah tsarki ya tabbata a gare ka, tubtu ilaika, ina tuba a gare ka, na sallama, na yi imani, wa ana awwalul mu'minina. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah yana cewa wan najmi iza hawi ma dalla sahibukum wa ma gawi wa ma yantiqu anil hawi in huwa illa wahyun yuha allamahu shadidul quwa zu mirra. Inda aka ji Allah yake cewa ma kazabal fu'adu ma ra'a. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam abin da ya gani zuciyarsa ba ta ƙaryata abin da ya gani ba, ya ga Allah. Ma kazabal fu'adu ma ra'a afatumarunahu ala ma yara, kuna shakka ne akan abin da ya gani, wala qad ra'ahu. Haƙiƙa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya gan shi, wa ya gani? Ya ga Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan matsayi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duka annabawan Allah kaf Allah yana kiransu da sunayensu ƙarara a Ƙur'ani. Ya Adamu, ya Nuhu, ya Musa, ya Isa, ya Ibrahimu, ya Nuhu, ya Hudu, ya Salihu, ya Shu'aibu. Allah yana kiran annabawa ƙarara da girmansu da darajojinsu duka. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba haka ba ne. Sai dai Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, ya ayyuhar rasulu sallallahu alaihi wasallam, ya ayyuhal muddathir sallallahu alaihi wasallam, ya ayyuhal muzammil sallallahu alaihi wasallam. Ba dan kada a ƙare alƙur'anin ba a ambata sunansa ba, sai Allah ya kira sunansa guda huɗu, sai cikon na biyar Ahmadu. Duk inda aka kira sai kuma kaji Allah ya kawo lafazin girmamawa na manzanci ko kuma lafazin wani suna na girma da Allah yake da shi ya ba da shi zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana cewa ma Muhammadu illa rasulun qad khalat min qablihi rusul. Shi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bai zamanto ba sai manzo ne wanda manzanni sun gabata gabaninsa.
Illa rasulun, wani babban manzo ne mai girma sallallahu alaihi wasallam. Ma kana Muhammadu da ma ahadin min rijalikum walakin Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam. Wa amanu bima nuzila ala Muhammadin wa huwa al-haqqu sallallahu alaihi wasallam. Allah sunan shi ne al-haqqu, amma a nan ya ba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah shine gaskiya, shine al-haqqu sallallahu alaihi wasallam. Sannan yana cewa Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kufari ruhama'u bainahum. Inda ya kira sunan shi Ahmadu shine inda Annabi Isa alaihi salam yake gaya wa mutanensa. Wa iz qala Isa ibn Maryama ya bani Isra'ila inni rasulullahi ilaikum musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurati wa mubashiran bi rasulin yati min ba'di ismuhu Ahmadu. Ina muku bishara da wani babban manzo wanda zai zo a bayana, sunan shi Annabi Ahmadu sallallahu alaihi wasallam. To girman manzo Allah ta samu mu'ujizarsa da aka bashi, an bawa babanmu Annabi Adam alaihi salam mu'ujiza mai girma wadda mala'iku aka ce su mishi sujjada. So ɗaya kuma daga lokacin ban mu ji a tarihi an ce an ƙara ba. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mu'ujizan da Allah ya bashi, sai Allah ya ja limanci. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allah ne ya jagoranci hidiman da za a yi ta salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace lallai Allah da mala'ikunsa suna salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah sai bai gayyaci kowa da kowa ba, sai ya gayyaci zaɓaɓɓu. Sai ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku mu'minai, sallu alaihi, ku yi salati a gare shi, wa sallimu, ku yi gaisuwa a gare shi, tasliman, ku sallama masa sallallahu alaihi wasallam. Baka san sadda aka fara salatin nan ba, kuma yi ake babu lokacin da ake yankewa, kuma baka san ranar da zai ƙare ba. To ladabin wannan ayar, duk wanda ya ji ana karanta ta, duk abin da yake yi, in dai shi mumini ne, to maza ya aika da salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da ka ji an karanta inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima, wajibinka ne ka yi salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hakika girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya da iyaka. Babu wanda ya san shi sai Allah ɗin shi kaɗai. To Allah tabaraka ta'ala ce ya zaɓe shi, ya fifita shi akan sauran kowa da kowa. Wa atina Isa ibn Maryam al-bayyinati wa ayyadnahu bi ruhil qudus walau sha Allah maqatatal ladina min ba'di ma ja'ahum bayyinat. Da Allah ya ga dama, a da waɗanda suke gabanin su ba su yi saɓani ba. Saboda haka yanayin lokaci, abinda muka karanta daidai da falala Allah, muna roƙon Allah ya amsa mana, Allah ya amfanar da mu. Kurakuran da muka yi Allah ya gafarta mana. Allah ya ƙara mana soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara mana ganin girmansa da darajojinsa da girmama shi da jin nauyin shi a cikin zukatanmu. Alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kurakuran da muka yi Allah ya gafarta mana. Allah ya ba mu ilimi mai albarka duniya da lahira. Allah ka tsare mu daga ilimin da ba shi da amfani duniya da lahira. Alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya saka wa iyayenmu da malamanmu da shehunanmu, Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya saka wa mazajenmu da alkhairi. Allah ya ƙara musu kusanci da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka sanya albarka a rayuwarmu. Wanda suka riga mu gidan gaskiya musulmi, Allah ka ji kansu ka musu rahama, Allah ka yafe musu. Mu kuma in lokacin mu yayi, Allah ka kyautata mu, ka sa mu cika da imani. Marasa lafiya da gida da asibiti, Allah ka ba su lafiya. Mu kuma Allah ka ƙara inganta lafiyar mu, ka kiyaye mu baki ɗaya.
Allah ka sa mu gode maka da lafiyar da ka ba mu. Allah ka yi mana arzikin duniya da lahira. Allah ka kiyaye mu daga sharrorin duniya da lahira. Allah ka ba mu alkhairan duniya da lahira. Allah ka kiyaye mu daga tsananin duniya da lahira. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya da abin da lafiya take buƙata na halal. Allah ka zaunar da ƙasarmu Najeriya lafiya. Duk fitintunin da ke damunta ta kowace fuska, ta kowane ɓangare, ta ko'ina, Allah ka kwaranye su alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk tashin hankalin da ke damun al'ummar Najeriya ta ko'ina da al'ummar musulmi duka duniya, Allah ka yaye masu. Allah ka ba mu kyakkyawan zaman lafiya da aminci. Allah duk abin da ya tsananta a rayuwa Allah ka kawo mana sauƙinsa. Alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. ‘Yan uwan musulmi masoya da muke masu addu'a, Allah ka san su, ka san buƙatunsu, Allah ka biya buƙatunsu na alkhairi. Abin da ba alkhairi ba ne ka musanya masu da mafi alkhairi. Ubangiji Allah ka ba su abin da suke nema, ka kiyaye su daga abin da suke neman tsari da shi. Albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka amshi dukkan ibadunmu, ka sa mu cikin zaɓaɓɓun bayinka. Alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.